Kai tsaye daga filin sauka da tashin jirage na jihar Sokoto, inda jirgi na ƙarshe, jirgi na huɗu daga jihar Zamfara, suka tashi da asubahin yau innan misalin ƙarfe 4 zuwa ƙasar Saudiya domin sauke farali. Daga cikin jirgin akwai dai manyan mutane daga jihar Zamfara, wato akwai kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara tare da Malam Sheikh Ahmad Umar Kano da sauran malamai da sauran 'yan majalisoshi da sauran mutane, manyan mutane daga jihar Zamfara suka bar da tashin jirage na jihar Sokoto domin isar su ƙasa mai tsarki don sauke faralin aikin hajjin bana. Tashar Bahasan Online TV tana ma mahajjatan jihar Zamfara jirgi na ƙarshe fatar sauka lafiya, da fatar kuma za a yi hajjil mabrur.
Ke wani haka ta kuna haka.
Yahaya Isa Birnin Magaji.
To hakikanin gaskiya ba wai ma a al'ummar jihar Zamfara kaɗai. Ina kira ga dukkan al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Idan muka dubi halin da ƙasar mu take a ciki, wato Najeriya da ita kanta Zamfara, halin da muke a ciki yanzu na matsala ta rashin tsaro, wanda yake mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana iya ƙoƙarin shi, kuma a kullum ya tashi ko a kowane irin yanayi ya samu kanshi, ya samu ainihin taron mutum biyar abin da ya sama, insha Allah za ka ji ya buɗe baki ya ce a taimaka mishi da addu'a, a taimaki wannan jiha da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i na rashin tsaro. So haka ne ma ina kira ga dukkan mahajjatan ba ma mahajjatan Najeriya baki ɗaya ba, sauran mahajjatan duniya. Mu ci gaba da addu'a, mu mai da al'amarin ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan masifa ta rashin tsaro. Don haka insha Allah muna da yaƙini da izinin Ubangiji akan addu'o'in da muke sha, akan addu'o'in da ake mana, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i na rashin tsaro insha Allah.
Bayan su, to har abin ya zo ga malamai. Allah ya ɗora ma malamai waɗanda tun daga gida ana karatun hajji. A lokacin da an ka zo aikace, malaman da aka ɗaukowa a sa su karantarwa da wa'azi.
Akwai wani shiri da kun kai na ganin kuma kun yi akan ko kuwa inda bakin
To mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma mai gidanmu, shugaban talakawa, jagoran ci gaba a jihar Zamfara, Allah ya saka mashi da alheri da shi da matar shi Dr. Dauda Lawal Dare da Hajiya Huriya Dauda Lawal, sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga cewa an tallafa ma mahajjatanmu. Kamun mahajjatanmu, akwai mahajjatanmu da dama wanda bara kowa ya san abin da ya faru. Mai daraja gwamna ya biya kuɗi fiye da miliyan 700 ga mahajjatanmu waɗanda suka zuba kuɗi shekarun da suka wuce ba su samu zuwa aikin hajji ba, kuma kuɗin nan sun ɓata. So shi ne ƙoƙarin da ya fara yi na farko. Na biyu, da aka zo tashi na farko, an yi mamakin gudunmuwar da ya ba da ta dala 100-100 da aka ba kowane mahajjaci. Wanda idan ka lissafa yanzu bisa ga farashin kasuwa, dala 100 nan ta kama kamar naira 150,000 zuwa 154,000. So Allah ya saka mishi da alheri shi da uwar gidan shi. Allah ya karɓi wannan a matsayin ibada kuma ya sa ya kawo mana sanadiyar wannan sauƙin waɗannan ibtila'o'a da ke faruwa na matsalar tsaro a jihar Zamfara. Ya ba mu damana mai albarka, ya sa kuma mu yi hajji karɓaɓɓiya baki ɗayan mu. Allah ya saka da alheri, muna godiya.
Yanzu haka kuna gab da tashi zuwa wato ƙasa mai tsarki, wato domin ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So Alhaji, wane farin ciki zaka nuna a ganin ka wannan rana?
Farin ciki, alhamdulillah, lallai tabbas mun gode ma Allah. Mun daɗe muna jiran wanga rana, kuma gashi Allah ya kawo mu a wanga dare Laraba.
So Alhaji, a matsayinka na mutumin da ya fito daga jihar Zamfara, shin ko wace irin gudunmuwa za ka ba wannan jiha taka idan Allah ya kai ka ya sauke ka wannan ƙasa mai tsarki?
Idan Allah ya karta, Allah sauke mu lami lahiya, muna roƙa ma wannan ƙasa ta mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Dukkanin bayan Allah wanda suke da ƙudurin su ma su zo a wanga wuri, ya Ubangiji Allah, su ma Allah ya kai su. Shine fata na, ya Ubangiji.
So muna godiya sosai, Alhaji.